Alhamdulillahi, yana daga cikin dalilan da ke sa wasunmu su ga suna ta samun akasi a wurin iyali da Allah subhanahu wata'ala ke ba su, musamman 'ya'ya. Akwai matakai da ake bi tun daga addu'a da ake yi ta saduwar aure, wanda hakan ke sa a samu taimakon Allah da kariyar Allah daga sharrin shaiɗan ga duk abin da Allah ya ba da na daga iyali. Akwai abubuwa da ake bi wanda hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba wannan hadisi an Ubaidullah ibn Abi Rafi an abihi qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azzin fi uzun Hussein ibn Ali ibn Abi Talib hina waladathu Fatima. Shi Ubaid yake cewa daga ainihin baban shi, shi kuma baban yake cewa ya ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi kiran sallah a kunnen Hassan ɗan Abi Talibin ɗan Aliyu ɗan Abi Talibin hina lokacin da Fatima na Fatima radiyallahu anha ta haife shi, ya ga manzon Allah ya yi masa kiran sallah a kunnensa. To wannan kiran sallah in muka duba sirrin da ke cikinsa sai Allah subhanahu wata'ala, abu ne min Allah, an isar da alkhairi ga bawa bayan an haife shi tun a bugun farko. Irin wannan abu yana daga cikin sinadarai da mafi yawan mu muke samun akasi a kansu, sai ka ga wani zai rena abin kuma bai san alkhairin da ke cikin lamarin ba. Sannan bayan an yi kiran sallah ɗin nan za a ga yadda ake tauna dabino haka da ruwa-ruwa, sai a lasa ga ainihin bakin yaro, sannan sai a ambaci sunan da aka zaɓa mashi. Idan muka duba waƙar ja'a an Umar ibn Abdul Aziz, Umar ɗan Abdul Aziz yana daga cikin khalifa na musulunci, ya zo daga wurinsa shi ma annahu kana idza walada lahu waladan, idan aka haifa masa yaro abin haihuwa, akhadahu kama huwa fi kharajatu, da zaran an haifi yaron kawai sai a miƙo mashi, yakan karɓi yaron. Fa'adhina fi uznihi, sai mashi kiran sallah a kunnensa al-yumna na dama. Bayan ya mashi kiran sallah ɗin nan, wa aqama fil yusra, sai ya mashi iqama a kunnensa na hagu. Wasammahu makanahu, sai ya sanya yana a wannan wurin, sai ya sa mai suna wanda ya zaɓan masa, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Wannan daga cikin abin da za mu iya cewa yana da kyau mu lura, duk da za ka iya samu wani ya kawo maka akasin haka, amma in ka duba in malami ne za ka ga shi ma haka aka yi masa ya kasance mai albarka. Menene zai sa ka ce kuma kai ba za ka yi ma abinka ba don kai ma naka ɗan ya zama mai albarka? Tare da fatar Allah ya ba mu albarkar da ke cikin kiran sallah da iƙama, kuma mu mun gani, kuma muna fatar Allah Ubangiji ci gaba da ɗorar da ainihin iyalinmu a irin yanayin rayuwar da muke kai, saboda yadda ni nake ina gurin da 'ya'yana su kasance haka. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.